Nunku malam.
Malam Uzairu.
Allah ba da haƙuri.
Lafiya ƙalau.
Malam sannu.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Ya haƙuri.
Lafiya. Hakuri da godiya.
Allah ba da haƙuri.
Eh malam.
Allah ba da haƙuri.
Allah ya saka da alheri.
Kai, Malam Tanimu kwana ya ƙare.
Allah ji kansa. Allah ya gafarta mishi.
Kowa dan haka ne dama.
Ke nan muka haɗu da shi. Allah mai iko.
Bawan Allah.
Ba na nan ina dawowa mai ɗaki na take gaya mun an kawo labarin Malam Tanimu ya rasu.
Allah ji kansa da gafarta.
Dai sa'i yayi.
Allah ya gafarta masa.
Lokaci ya yi.
Wai wanne ne ma ɗan nashi nan daga cikin ku ne?
Ga ɗan nashi ne.
Malam Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri malam. Kai. Allah ji kansa. Kai haƙuri.
Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta mashi.
Wani Alhaji Miko Gadanga ya samu labarin mutuwan nan kuwa?
Kwarai da gaske. Ya samu don ya zo ranar ma a cikin mutane ya ta zakarta yana ci mana mutunci yana cewa don me za a je a kai baba bayan yana bin baba kuɗi.
To.
Aka ta baya haƙuri amma ya ta faɗa cewa yana bin mahaifin kuɗi.
Subhanallah.
A cikin mutanen?
A cikin mutane kuma mu ba mu san da labarin wasu kuɗi ba.
Bai kyauta ba gaskiya.
Bai kyauta ba gaskiya kam.
Alhaji Miko Gadanga baya kyautawa.
Aka baya haƙuri, aka baya haƙuri amma ina mutumin ne ya rufe ido.
Kuna manya a garin nan. Kai kuɗin bai tsina na komai ba. Yanzu ko bin babanka kuɗi yake yi? Ai bai dace yanzu a wajen zaman makoki bai riƙa irin wannan magana. Me ya amfanin wannan magana a wajen
Sai da aka taru aka ta baya haƙuri.
Shi da zai kira ku gefe. Ku yi maganar nan malam liman.
Ai Malam Uzairu, wannan magana ai ta wuce. Mai gari ya shiga maganar nan ya ce a bar maganar. Nan da kwana 7 idan an yi addu'a 7 za a sake zama sai a ga abin da ya dace kuma.
Kai ni ban ji daɗin wannan magana ba, na je har gida na same Wannan bai kyauta ba ai.
Kyauta hakan bai kyauta ba. Bai kyauta ba. Bai kyauta ba gaskiya.
Haka muke fama da shi.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam.
Sarki.
Lale shehu. Assalamu alaikum. Na sannan ku dai. Lafiya. Lafiya nan muna lafiya. Ina gajiya.
Yaya haƙuri. Allah ya gafarta mar. Mutumin kirki. Allahu akbar.
Kwana ya ƙare.
Allah ji kanshi. Allah ji kanshi da gafara.
Dama kuwa dan haka ne.
Kwana ya ƙare.
Allah ji kansa.
To sai mu addu'a ko bi salatu goma goma ga Annabi.
Amin.
Amin. Kyautata ƙarshen mu. Kuma yara Allah ya ba ku ikon riƙe haƙurin rashin ba.
Amin.
Malam ya cika mai da addu'a ko?
To Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri.
Yau kana nan gobe ba ka nan.
Haka ko ina haka yake.
Allah ya ji
Allah ya koma. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Malam liman. Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Wannan kuma zan je har gida in same ni bai kyauta ba.
Bai kyauta ba gaskiya.
Bai kyauta ba. Kai ka ji ba
Dauro. Eh? Kaga abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Uzairu. Lafiya lau. Lafiya lau Uzairu. Ai dole in ya faɗa. Ɗan uwan matata ne za su zo daga inda Rasa'ila. Kaga ai matafiya ne. Na ce ɗan wajen nan da ba a yi masa gama gyara shi ba. Eh ai ya isa a aje baki. Yaron nan ɗan gama na sa ya ɗebo mani ma'aikata na ɗau kuɗin komai na bari yau fa muke za a aikin. Yanzu a ce yau za ka ba da kuɗin wuni har ƙarfe 12 ba a fara aiki ba. Ai dole in yi faɗa.
Zuwa wato dama Alhaji zuwa ne.
To Allah
Amma da za mu samu guri mu zauna da magana tana ɗan dama.
Lafiya ne ko?
Shawara ce na zo dama da ita.
To bismillah zauna da Alhaji zauna shawara.
Allah sarki. Ai ana gida.
Ina gida yanzu nake shirin fita. Sa dai babara aka zo ba Uzairu.
Ya haji. Wani abu na ji da bai mun daɗi ba.
Sarki, me faru kuma?
Na je wurin zaman makoki na Alhaji na Tanimu mai awo.
To.
Malam Tanimu mai awo nan.
Allah ya gafarta masa, ni mu mai awo wanda ya mutu da kuɗin wani akan shi kenan.
To na je gurin zaman makokin shekaran jiya.
To.
Sai nake jin ana ta faɗin wasu maganganu.
To.
Wanda aka ce kai ka je ka yi su a gurin. ƴaƴan suka same ni suke mun bayani.
Zahiri zahiri.
Na ce to gaskiya wannan abin da aka yi bai dace ba. Alhaji bai kyauta ba. Ya kamata in je in samu in ga in ba shawara akan abin da ya dace. To kuma bayan wannan sai nake ta jin maganganun suna ta yaɗuwa a cikin gari.
To.
Abin ya yi ƙarfi sosai Alhaji.
Eh.
Gaba ɗaya an ɗauka.
Allah sarki.
Ana ta sai ku ce akai.
Allah sarki.
Alhaji da girman ka da komai. Kimar ka a garin nan da ɗan kuɗaɗen ka. Ka zo ka riƙa irin wannan akan kuɗin da bai kai ya kawo ba. Zahiri.
Allah. Kaga gabana?
Na gani ya haji.
Kaga bayana?
Na gani.
Dan Allah dan Annabi nuna min inda kalar uwarka ta fito ko ubanka. Zagi ne a jikina. Wanda ya kalma da ta daidai da ka ci ubanka a jikina.
Ya kamata da girman ka da komai ka san abin da kake Alhaji.
Duk zagi da za a yi a gari na banza ne. Ka fahimce ni ai. Mutane ne babu ilimi, jahilci ya shige su. Kamar yadda jahilci ya shige ka. A'a, jahilci ya shige ka mana. Dan da jahilci bai shigo ka bai shige ka ba akan abin da ne bai kamata ka zo har ƙofar gidana ba. Kai ga mara kunya.
Shawarar da na kawo ma ita ce rashin kunya Alhaji.
Na dan sheka ma mari yanzu yanzu. Waye kai? Ka isa ka ban shawara?
Ai ga kuɗin nan amma mutane suna ta maganganu akan ka.
To kaga kai Ka ƙara tabbatar min da baka da ilimi.
Ba su da amfani. Wannan ba
Abin da ne daidai ne. Abin da ne daidai ne tunda kai baka yi karatu ba.
Mu dai a nan a cikin ƙasar Hausa a wannan abin da kai.
Eh.
A al'adance mu dai a nan abin da kai ai baka kyauta ba.
Uzairu kaga?
Eh?
Kaga ka ƙara minti 2 ƙofar gidan nan nawa. Billahi allazi sai na kira maka 'yan sanda sun kama ka.
Gaskiyar da na gaya ma baka yarda da ita ba?
Gaskiyar taka ta ci uwata. Na ce gaskiyar taka ta ci uwata.
Alhaji, ni fa ba fa zuwa ne bi ta yi hankali.
Zuwa kai. Ai, wuyanka ya isa yanka. To ya ɗana kana ɗan tirani ma har zaka zo ka same ni ka ce zaka ban shawara. Waye kai a garin nan? Me kai a garin nan?
Kofar gidanka da zo.
Bar gurin.
Abin da kace.
Bar gurin.
Ka isa. Kofar gidanka da zo.
La ilaha illallah.
Ba komai Alhaji.
Muhammadu Rasulullah.
Kun banda ƙofar gidanka da zo ni ma da ka gane cewa ni waye.
Yanzu kai yanzu wai.
A'a, shi kenan.
Har na yi lalacewar da wanzami mai yawo da yar jaka zai zo
da ƙofar gidanka na zo da ka gane ni ma kowaye. Ba komai. Ka je duniya za ta bi da kai ai.
Uzairu kai yo jama'a. Har na yi lalacewar da ɗan cirani zai zo isame ni a garin nan. To billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan bai san ni ba ma Uzairu wannan zai san ni daga yau. Billahi allazi yau sai ka kwana a gajirin. Yau yau ɗin nan. Za ka san waye ni kuma gida in dai ba na ya hame dan wake ba ne billahi allazi ya kabar gidan nan. Billahi allazi sai ka bar gidan nan. Kowa zai ci kuɗi na alƙur'anin Allah kowaye sai a masa kaci da ban sa a gaba da diga da magirbi mun je an tono shi an ban kuɗi na ba.
Malam Uzairu.
Ina jin ka.
Wurinka muka zo.
To yalla bai lafiya. Me kuma na yi?
Wato ko Alhaji Miko Gadanga shine karaka.
To ni me na yi da za a ce a zo a tafi da ni?
A'a, mu in ka je sun sai kai mana bayani.
Ina za ni?
Babbar Gazali? Yes sir. Wannan a tafi da shi kawai.
To sir. A to wai a saurara ma in je ga iyali.
Je kawai za ka yi bayani a can.
To ai iyali na zan gaya wa. Haba yalla bai.
Je da shi.
Yalla bai. Yalla bai.
Zai zan baka isa ba, wallahi baka isa ba, matsiyacin banza matsiyacin komai. Ni har ka isa ka da ni.
Malam Shehu, ni ma fa da kake gani fa na fa iya rigima.
Yo in ka iya mu yi mana, in ka iya in kana gani eh na faɗa, na faɗa.
To shikenan.
Me kai, wai kai?
Salamu alaikum, Haba.
salamu alaikum.
Ku girma kuke kuna ƙara cin hatsi.
Da Allah ka saurara ka.
Kullum ya kace
kaga wani zai riƙa cewa mutsiyaci.
Na gaya ma matsiyaci.
Wai ni ne matsiyaci?
Kai yanzu Malam Shehu kana da bakin da zaka ce wani matsiyaci?
Ga zahiri.
Ga ka babban matsiyaci.
Ka duba lamarin nan.
Bashi kan da ake binka a garin nan.
Ni ne matsiyaci?
Kai ina ga ma Malam Shehu.
Kai nuna
Wallahi wallahi in ban sa an tahe ka.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salam.
Wa alaikum
Ku dakata, ku dakata. Malam Shehu, Malam Uzairu Wanzam. Wannan rigingimu da ake da yanzu sun zo ƙarshe.
Arama.
Eh, sako ne daga darakta.
To.
Wannan rigingimu da ake yanzu sun zo ƙarshe.
Kamar ya sun zo ƙarshe?
Abinda ake nufi a nan, insha Allahu wannan fita ta 14 ita ce ta kawo ƙarshen shirin na Malam Shehu na season 1. Za mu tafi season 2 yanzu haka.
To.
Darakta ya ce in gaya muku wannan sako ne daga gare shi.
Wato nufin ka tafi hutu, za mu tafi yanzu.
Za mu tafi hutu. To sannan kuma bayan nan akwai tallata annoba, wani sabon shirinmu da muke ɗauka, shi ma insha Allahu zai shigo a cikin wannan fita ta 14.
To yanzu kana nufin yanzu idan an tafi hutun nan a nan za a riƙa sako hima annoban?
Eh, a ciki za a riƙa sako shi.
To alhamdulillah, ba za a ban mutane ba haka.
To alhamdulillah.
Malam Shehu da rigimar nan gaske ce zai to
Kai baka san ni ba, Allah baka san ni ba, dan na tashi rigima ta ba ni da kyau.
An gaishe ku jama'a gari.
Kamfanin Sirisita Media Concept suka shirya muku wani ƙasaitaccen shirin barkwanci mai suna Annoba.
Ranka shi daɗe. Ai wannan shine ɗaya daga cikin masu neman limancin babban masallacin Juma'a.
Alhamdulillah. Ya zo a shirye?
Ranka ya daɗe, a shirye yake.
Alhamdulillah.
An gaishe ka mai shirin zama limami.
Da nake gani haka?
A ranka ya daɗe, kawa'idi ne da ahalari da shimawe da
Kai ba wanda muke zance ba.
To.
Waziri.
Ranka shi daɗe.
A je a gani ya iya huɗu ba?
An gama ranka ya daɗe. Algafatu malam. Bismillah.
Mai girma waziri, 150,000.
Algafatu malam, wannan shi ne ƙarshen zance, in ba haka ba abokan hamayya ka za mu ɗauko mu sa mutum ɗaya a ciki ya zama liman. Ka yadda ko baka yadda ba?
Na yadda.
Ka zama liman.
Annoba.
Basaraken Lungu ya hau gadon sarautar mulkin kama karya, irin mulkin da baya cikin tsarin mulki.
Nan shine na bawa matata. Nan kuma duk wanda ya magana a kai wallahi shirafi ya ba.
Ai ranka daɗe, wannan fili daga yau ya zama mallakin matarka.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Aikin banza aikin wofi. Zan yi wa matata kyauta ku sa min ido ko ina ruwanku.
Sun yi ma ba zai damu batun da zaman ka nake ba zaman su.
Allah ya miki albarka. Bari ma dai in gaya miki. Kin ga wannan garka to na mallaka miki shi wallahi.
Allah saka alkhairi.
Amma in ga wanda zai ƙara samun ido.
Ƙara soyayya ranka ya daɗe.
Yawa.
Ranka
Yawa. Gaskiya. Uwar gida, uwar gida. Ina bala'in saki uwar gida.
Wai na mati.
Eh baba.
Na lura wannan mata kullum sai ta shigo garin nan.
Kai baka san wannan matar ba? Maganin mata take saidawa.
Kai dan Allah.
Wannan kuma faran ke daɗe. Kyautar filoti ne ya bani. Da ranka ya daɗin ne ya baki filoti? Wallahi yanzu na mulki a cikin gidan nan.
Gaskiya na ga alama.
Fatan da kin kawo min wannan abu.
Na kai miki ranke daɗe.
To godiya nake da wannan wanda ake sha ruwan zuman nan.
Ki damu.
Annoba.
Da farko dai sunana Inspector Balarabe Murtala. Mun zo daga hukumar tsaro ta jiha domin mu ji irin ƙalubale da kuke fuskanta a wannan gunduma taku da kuma nasarorin da kuke samu.
Alhamdulillah. Na ji daɗi, na yi farin ciki da zuwan ku wannan.
Ƙara lafiya.
Da farko dai a garin nan na saki mata mata mata, na saki sama da 300 a garin nan.
Wannan gaskiya ne ranka.
Na kuma kama kwartaye akalla sun kai 400.
Gaskiya ne wannan.
Barayi kuwa na kama akalla sun kai 900 a garin nan.
Ba da cajin aiki ranka ne.
To amma irin aiki nawa na da alfarmatawa gaba ɗaya din na ce na yafe mu. Barayi na ce kowa ya koma inda yake. To koma can daji, ba ruwa na da su, ba ruwansu da mu.
Ka ji fada mai adalci.
Wannan ita ce nasarar da na samu a wannan fadar tawa.
To ranka daɗe, na ji nasarorin da ka samu a wannan gunduma taka. Menene kuma ƙalubalen da kake fuskanta?
Babban ƙalubale na a wannan gunduma tawa, daga an yi garkar rogo ta tashi koro.
Wannan gaskiya ne ranka.
A cikin shirin an bar jaki ana dukan taikinsa.
Na ji an ce yaya na har yanzu baka daina ba, kuma ga kana ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Saboda haka in ka ƙara Allah ya isa ban yafe ba.
Aikin ya baro ga yauna ya koma gandu.
Kai yaro, yallaɓai, ba kai ba ne dilan ƙwayan nan?
Yallaɓai ni ne.
Waye baka izini sai da ƙwaya?
A'a yallaɓai, duk wannan ƙwayar da kaga muna siyarwa wallahi rahin aiki ne.
To haka ne?
Kwarai ku.
To saurari ne ka jin gaya maka. Kana ji na da kyau? Daga yau idan ka shigo garin nan, Ni da mai martaba muna da fakiti 5.
Labai.
A'a, ɗaya, ni da mai martaba muna da fakiti 5, kana ji ko?
Kuma namu ne.
Sannan idan ka shiga gari kar ka yadda ka saiwa da ƙananan yara, ka ji ko?
To.
Kana ji ko?
To, yalla bai shike.
To yanzu za a samu wata na wurinka?
Eh, akwai, yalla bai.
Kawo ta nan, yaro.
Yawwa yaro. Yalla bai, abu abin nan a hankali ba. Ƙarfin doki ce.
Kai yaro, ai kullun dare idan ban sha wannan ba, ba abin da nake yi sai dai mu ta rigima da iyalina.
Da yake faruwa a fadarsa shi da wazirinsa bayan sun yi tatil da ƙwayar zamani.
Waziri, me yake faruwa ne?
Ai ranka daɗe, muna zaune kai ke jiki ka faɗi.
Ikon Allah. Ni ɗin?
Kai ki ranka daɗe.
To, ikon Allah. Sai fada.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Ina ba ni rawani na da Allah.
Rawanin ka yana kanka.
Ai rawanin ka yana kanka, ranka daɗe.
Yana kan.
Ai yana kanka.
Wanda ya shirya Ilyasu Muhammad Silba, da umarnin shirin Bashir Mahmud Adamu Liringo. Annoba yana nan tafi.